Sai abokin shi ya ɗaga waya ya kira shi ya ce, "A baka gida?" Ya ce, "Na ji hayaniya ne." Ya ce, "Ina kasuwa." "Au, baka san abin da ya faru a gida ba?"
Inna lillahi.
Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Na gaya maka matan nan taka tana da matsala wallahi. Kaga dukan ta mahaifiyarka kuwa? Yanzu ga yatin ana share mahaifiyarka jini."
Inna lillahi.
Daga kasuwa ba inda ya wuce sai gidansa da kansa, tunda an doki uwarsa shi ma sai ya doki uwar matarsa.
Inna lillahi. Ka ba bincike.
Ya tsallake baban matar, sarkinsa lafiya kawai ji sarkin yana zaure, ya ji ya tsallake shi ya faɗa cikin gida, ya sa bai yana dukan surukarsa. Kai, Allah karɓa mu da irin wannan suriki. Sai da ya mata dukan tafiya Indiya, ya tabbata ta doku. Ya juyo ya ce, "Wai lafiya?" Ya ce, "Yarka ce, yarta ce ta doke mahaifiyata." Ya ce, "Ka gani, babu ruwa na." Shi ma uba ya tafi gida a fusace, zai ga yarsa, ya je tadda yar shi, a sai tadda matar tashi tana mahaifiyarsa kitso, suna tafiyar suna dariya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma da in kai ne, ya za ka yi ma abokin naka? In kai ne misali fa ke.
Allah kiyaye.
Wai rana ce ta ƙarya.
Ƙarya ta zama masifa.
Ƙarya ta zama masifa. Ina ƙarya take da daɗi?
Babu.
Ai ba ta da daɗi.